Ba zan mai addu'a ya shiga wannan hali ba. Gaskiya Najeriya tana neman roƙon Allah. Allah Ubangiji ka san da mu Allah, Allah ka tuna da mu Allah, Allah ka waige mu kan wannan fitina. Ƙananan 'ya'ya unguwanmu duk silin suka kwana. Wallahi washe gari da muka je da safe, ba ki ga yadda ake tattara kwasfan bullet ba. Abun kamar wani yaƙi na a zo a gani. Wallahi kuma an bilki yara ƙanana. Na rantse miki da Allah ba su yi shekara 12 13 ba, dan bindigar rinjayas take. Ogansu ne ɗaya babba wanda shi kan shi wallahi wannan bai yi shekara 16 ko 17 ba. Wallahi ba ki ga bindigunsa ba, in suka fara harbi wallahi su hidda abu 50 ba su bari ba, saboda a shirye kawai suke da kayan aiki. In aka sa wannan ƙarfe aka bi gida ki buɗewa su canza wannan. Muna kama duk mun mutu. Kawai ni jira nake kawai, wallahi tallahi ni kalmar shahada da nema da na ta yi a lokacin da na huta, saboda ne kalmar shahada ta yi dubu, hasbunallahu wa ni'mal wakil ta hemiliya. Har ma ashe yan unguwar naji na ta window yanda na kiɗe mai ina yi. Mun shiga tashin hankali, har miyan baki na kame wallahi, na riƙa jin wani ɗaci a raina. Wallahi mun shiga tashin hankali, ba ki ga yanda na koma ba. Yanzu haka dai gidanmu nake kwana ko, amma Allah an tabbata dan na rami, saboda ina kwance gidanmu ma ƙarar bindigun nake ji, kuma in ta ganin giccin su da yake gidanmu ma akwai window ta waje, wallahi sai in ta ganin kamar za su gitta ta windon gidanmu. Allah shi kyauta. Halima Lawai, na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Dukkanin musulmi Allah fishe shi wannan rayuwa, dan wa'annan mutanen wallahi daga su sai mutuwa.